Ku yi tunanin wannan yanayi tare da ni. Wata ƙasa da ta kwashe shekaru da dama tana ganin ba wanda zai iya ƙwace mata kambunta a Gabas Tsakiya. Ƙasar da ta gina tsarin sojanta akan hare-hare kafin a kawo mata. Sannan ta yi wa kanta garkuwa da abin da ake kira da Iron Dome, wato ƙumba ta ƙarfe. Gami da goyon bayan ƙasar da babu wanda ya fi ta ƙarfi a duniya, wato Amurka. Isra'ila, wanda har yanzu bata gama warware rikice-rikicenta masu zafi da Iran, Lebanon da Gaza ba, sai gashi ta wayi gari ta tsinci kanta a wani sabon mafarki mai ban tsoro wanda wataƙila shine mafi muni a tarihinta. Wannan karon mafarkin ba daga Tehran yake ba, sai dai daga Ankara yake, babban birnin Turkiya. Masu sauraro, shin ya za ku ji idan na ce muku a yau shugabannin Tel Aviv a cikin ɗakunan taron yaƙi na sirri sun fara kallon Turkiya a matsayin babbar barazana ga rayuwar ƙasarsu wacce ta ma fi Iran muni? Wannan ba wai labarin shaci faɗi ba ne ko labarin ƙanzon kurege. Wannan shine abin da wasu takardun rahotanni na gidajen jaridun Ibraniyawa suka fallasa. Masu sauraro, jaridar Maariv ta Isra'ila ta saki wani babban labari mai ɗimautarwa na aikin soja a kwanakin baya. Labarin bai bar ko shakka ba na cewa Isra'ila tana cikin matuƙar kaɗuwa da tsoron ɗumbin makaman yaƙi na Turkiya. Sai dai tambaya shine, ta yaya hakan ya faru? Kuma ta yaya Turkiya ta rikide cikin ruwan sanyi ba tare da hayaniya ba ta zama wani dodo na soja wanda ke firgita tunanin Isra'ila? Masu sauraro, ku kasance tare da ni a cikin waɗannan 'yan mintunan, domin abin da zan bayyana muku yanzu da alƙaluma da cikakkun bayanai zai sauya yadda kuke kallon tsarin ƙarfi a yankin baki ɗaya. Amma sai dai kafin mu nutse cikin bayanan waɗannan makamai masu ban tsoro, ya kamata mu fahimci yanayin lokacin, sannan me yasa Isra'ila take kururuwa a yanzu. Rahoton na Isra'ila ya biyo bayan wata gagarumar girgiza da Tel Aviv har yanzu bata gama farfadowa daga kaduwarta ba. Muna magana ne akan raguwar jituwa tsakanin Washington da Tel Aviv wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Isra'ila, wadda ta saba zama 'yar gata 'yar shagwaba a wajen Amurka, ta sha wani kyakkyawan mari na kusoshin tsaro biyo bayan wasu sauye-sauye daga shugabannin Amurka. Shugaban Amurka Donald Trump a wasu lokuta ya juya baya ga wasu muhimman bukatun Isra'ila a iyakarta ta arewa, har ma ya amince da sanya waɗanda Isra'ila ke kallo a matsayin abokan gaba a cikin yarjejeniyoyin tsagaita wuta. Kuma a nan ne jaridar Maariv ta jefa wata tambaya mai ban tsoro. Idan har Trump, babban amininmu na tarihi, zai watsi da mu a arewa, to ta yaya za a iya hana Turkiyya wata rana juyo da gagarumin ƙarfinta na soja don afkawa Isra'ila? Tel Aviv ta fahimci gaskiya mai ɗaci cewa lallai lemar Amurka ta daina rufe komai. Sai dai a daidai wannan lokaci da asiri ya tono, sai ga wani ƙarfin Turkiyya ya bayyana. Ƙasar da ta yi nasarar gina rundunar soji ta zamani duk da ƙalubalen tattalin arziki, sannan ta kai ga wani matsayi da zai sa duk wani janar na Isra'ila jiri, kasancewa sun zama masu cin gashin kansu da kashi 80 a fagen ƙera makaman tsaro. Turkiyya ta daina sayan makamai, yanzu ita ce ke ƙera na'urorin mutuwa tana fitar da su zuwa ƙasashen waje. Amma sai dai bari mu buɗe kundin tulun makaman yaƙin su domin mu ga ainihin abin da Isra'ila ke tsoro. Masu sauraro, da fari dai ya kamata ku sani muna magana ne kan runduna ta biyu mafi girma a tsakanin ƙasashen ƙawancen tsaro na NATO bayan Amurka. Ƙarfin dakarunta ya kai sojojin dindindin mutum 480,000, wanda ke samun goyon bayan ɗaruruwan dubban sojojin jiran kota kwana. Sannan ƙasar tana girgiza a ƙarƙashin nauyin tankunan yaƙi guda 2,200. Wannan ya ƙunshi tankunan yaƙi ƙirar Leopard na Jamus guda 300 da tankunan Patton guda 900. Duka kuma an naɗa musu rawani da ƙarfen ƙasarsu, wato tankin Altay, wanda ke gogayya da fitattun tankunan yaƙi na duniya. Idan kuwa muka je ga batun mulkin sararin samaniya da jirage marasa matuƙa, mun sani cewa yaƙoƙin zamanin nan ba a cin su a ƙasa kawai. A yau sararin samaniya ne ke yanke hukuncin yaƙi. Kuma a nan ne sabuwar gwanintar Turkiyya ta fito fili, wato jiragen yaƙi marasa matuƙa, drones, ƙirar Bayraktar TB2, wanda ya canza alƙiblar yaƙe-yaƙe a Nagorno-Karabakh, Libya da kuma Ukraine. Wannan jirgin ya zama ɗaya daga cikin hajojin da ake cinikinsu sosai ta fannin tsaro a ƙasashe 34 na duniya. Isra'ila, wadda ta jima tana alfahari da samun fifiko ta sararin samaniya, yanzu tana kallon sararin samaniyar da jiragen Turkiyya suka cika da idon tsoro. Suna kuma da rundunar sojin sama da ke da jiragen yaƙi kusan guda 200, yawancinsu kuma ƙirar F-16 Haɗi da makaman kariya na sararin samaniya da Ankara ta ƙera domin zama katanga mai ƙarfin gaske. Jaridar Maariv ta Isra'ila ta ce babban haɗarin ba wai yana sararin samaniya ko ƙasa kawai ba ne, a'a, yana ɓullowa ne da ƙarƙashin teku. Rundunar sojin ruwa ta Turkiya tana da jiragen ruwa na ƙarƙashin teku, wato submarines, guda 14, sannan tana da jirgin ɗaukar helikwafta da manyan jiragen yaƙin ruwa da ke shawagi a gabashin tekun Bahar Rum. Bayan haka, Turkiya ta mallaki wasu masifaffun zoben wuta ga Isra'ila. Turkiya ta ajiye sansanonin sojanta a Qatar, Somalia, arewacin Cyprus, Libya da Syria, banda kasancewar sojojinta ma a arewacin Iraki. Isra'ila ta tsinci kanta a kewayen ƙarfin sojin Turkiya da ya zagaye ta, ya kuma ke leƙenta cikin shirin ko ta kwana. Kuma a nan ne, masu sauraro, muka iso ga wani abu da za mu iya cewa gani ya kori ji, wato makamin da ya sa shugabannin Yahudawa dafe ƙirjinsu. Kimanin wata guda da ya wuce, Turkiya ta yaye bargon dodo mai bacci, wato makami mai linzami na farko na gida da ke iya ƙetare nahiyoyi mai suna Yildirim Khan. Amma ku ɗan biyo mu mu duba wannan makamin da kyau, domin wannan makami na nufin cewa Iron Dome da David Sling na Isra'ila da duk wani tsare-tsaren kariyar da Isra'ila ke da shi za su koma zunzurutun buraguzun ƙarfe ne marasa amfani idan aka jefo shi. Wannan makami yana iya yin tafiyar da ta kai kilomita 6,000, wanda ke nufin zai iya kaiwa Isra'ila, Turai da sassan Asiya da Afirka. Sannan makamin yana gudun da ya zarce na sauti. Yana tafiya a gudun da ke tsakanin Mach 9 zuwa 25, wato ninkin gudun sauti so 25. Yana kuma aiki da man ruwa, an kuma sanya masa injinan makamai guda huɗu. Sannan yana iya ɗaukar ƙwararrun bama-bamai da nauyinsu ya kai kilogram 3,000. Wanda, masu sauraro, wannan ke nufin cewa a yanzu a duniya babu wani tsarin kariyar sararin samaniya da zai iya tare wannan makamin. Jaridar Maariv ba ta kuskure ba lokacin da ta kira wannan a matsayin ci gaban da ya wuce tunaninsu. Sai dai da ganin wannan firgici na Isra'ila, shafukan sada zumunta suka ɗauki zafi bayan fitar da wannan rahoton. Gidan jaridar Shamsek Oglu suna ganin wannan a matsayin wata hanya ce ta Isra'ila domin rura wutar ƙiyayya da kuma ba da hujjar tsaronta. Amma tsokaci mafi ɗaukar hankali su ne na Yusuf Yokesh, wanda ya rubuta filla-filla cewa Isra'ila ta fi son yaƙi, amma kada su damu, za su karɓi sakamakonsu a wannan lokacin. Antonio kuma ya saki wani sako mai zafi ga Tel Aviv, inda ya ce Isra'ila na ƙoƙarin karkatar da hankalin mutane ne kawai daga abin da suka aikata a Falastinu, Gaza da kuma Lebanon. Alex ya taƙaita labarin da 'yan kalmomi, inda ya ce ba don Amurka ba, da tuni kun sha kashi a hannun maƙiyanku Falastinawa. Amma sa'a ta ƙare muku idan kuka kuskura kuka fuskanci Turkiya. Wanda a ƙarshe, masu sauraro, da alama Isra'ila, wadda ta saba rayuwa akan jinin yaƙe-yaƙe da ƙirƙirar maƙiya, ta tsinto wani maƙiyi a madubi da ba za ta iya haɗiye shi ba. Makaman Turkiya na ci gaba da bunƙasa. Sannan lissafin ƙarfi a Gabas Tsakiya ana sake rubuta shi da tawadar da Tel Aviv ta ba da ita. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.